العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 14 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da uku ko? Muna laiturwa ko? A? Ya yi daidai da 3 ga watan uku miladiya 2026 kenan, muna turwa Mars 2026, wanda insha Allah ta'ala wannan shine darasinmu ko shine zamanmu na 14 a wannan shekara, a inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikin wannan sura mai albarka, ita ce Suratul Kahf. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu baki ɗaya akan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Allah ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa karatuttukan da sauran ibadunmu baki ɗaya su zama na salar mu duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyoyinmu daga ƙarya da kuma abin da ya shahi munahici. Ya sa da abin da za mu a cikin addini muna yi ne don neman yardar shi, kuma muna roƙo min ya karɓa muna. Wanda jiya mun tsaya faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa mun tsaya inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum. Allah yake cewa kamar haka ne sai ya tadar da wannan samari, wannan matasa wanda suke a cikin kogo. Allah ya ce don su tambayi junansu, qala qa'ilun minhum kam labistum, sai ɗaya daga cikinsu yake cewa mun ɗauki wani lokaci.
A shigan mu wannan kogon. Suka ce qalu labithna yawman aw ba'da yawm, bai wuce yini ba ko kuma rabin yini abin da muka yi. Qalu, sai suka ce rabbukum a'lamu bima labithtum, Allah shine mahi sani dangance da lokacin da kuka ɗauka. Fa ba'athu ahadakum biwarqikum hadhihi ila almadinati falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Suka ce sai ku aiki ɗayanku da kuɗinku ya shiga cikin gari ya samo muku abinci daga wannan kuɗi da kuka bashi, sannan ya lallaɓa kai yayi abin da za a gane cewa ku ne wannan matasan da kuka gudu don ku tsira da addininku. Muna fahimta ko? To, mun ci gaba da wannan aya har muka je inda Allah subhanahu wa ta'ala sai yake cewa wa kadhalika a'tharna alaihim, ai kamar haka ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tada wannan matasa a wannan zamani bayan shekaru sun wuce, don ya nuna al'umma wannan zamanin shi Allah mai iko ne akan komi, li ya'lamu anna wa'dallahi haqqun, dan su san alƙawalin Allah subhanahu wa ta'ala gaskiya ne, wa anna sa'ata la raiba fiha, kuma su sani dangance da lamarin kiyama babu shakka babu kokonto, kiyama abu ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala har ya tsara yadda za ta zarcewa, har ya tsara yadda kiyama za ta gudana baki ɗaya. Allah yake cewa idh yatanaza'una bainahum, lokacin da suka kasance suna jayayya a tsakankaninsu, kamar yadda jiya muka ce jayayya malumai sun yi ta maganganu da dama sun ce, amma kaulin raje shine suna jayayya kan al'amarin da ya shahi matasan. Faƙalu bunu alaihim bunyana, ai mun ce da matashin ne ya shiga cikin gari ga yadda al'umma suka zo ko har suka tarda su a cikin kogon su ko. To yanzu da suka shiga, kamar yadda jiya muka kawo kusan maganganu guda uku, da suka shiga ba a ƙara samun labarin su ba, sai suka ce to saboda haka, wadda malumai suka ce wannan magana ya nuna cewa magana ce wadda ta hito daga bakunan masu ilimi. Muna fahimta, saboda mu cewa suka yi faƙalu bunu alaihim bunyana, kamar sun yi magana a babin shawara, to muna kallo a tada wani gini wanda zai ba wannan matasan, wanda zai sa shamaki, wanda zai ba su kariya akan wannan kogon da suke ciki. Sai suka ce rabbuhum a'lamu bihim, ubangijin wannan matasan shine yake da cikakken sani, shi yayi sanin menene ya dace da su. Muna fahimta ko? Sai Allah ya ce qala alladhina ghalabu ala amrihim, to sai wanda suke da rinjaye, kamar yadda muka ce malumai suka ce su ne sarakuna ko ka ce su ne masu mulki na lokacin, suka ce mi lanattakhidanna, ai tabbas za mu yin gini, lanattakhizanna alaihim masjida, za mu yin gini na kamar ka ce masallaci, tunda munan masallaci shine wurin bautar mu, amma in aka ce masjida malumai suka ce yana nihin duk wuri na bauta ko kuma wurin da ake yi ma Allah subhanahu wata'ala sujada. To su a wurin su sai suka ce su sarakunan suka yi magana wadda malumai suka ce wannan magana ce wadda take cike da izza, irin yadda shugabanni ko sarakuna suke magana. Su wa'annan ai kaji yadda magana su ta kasance ko? Kamar yanzu misali in sarki zai hita ko kuma gwamna ko shugaban ƙasa, ba yana tahiya tare da muƙarraban shi ba? A? Za ka gani cikin muƙarraban, misali in gwamna ne zai hita ko kuma sarki, za ka ga watakila akwai malami ko? Sannan akwai dogarai, akwai waziri, akwai hakimi, akwai wane ne ko? To malumai sai suka ce nan malumai ne suka ba da shawara masu ilimin, sai suka ce ai gini na takanga kawai. To yanzu shi kuma mai mulkin da ya tashi ɗaga baki sai ya yi magana irin ta masu mulki, shine irin magana wadda take cike da izza.
Yace lanattakhizanna alaihim masjida, za mu gina wurin bauta a nan. Bai ce za ya gina ba. Muna fahimta? A shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qala alladhina ghalabu ala amrihim, ai wanda suke da ƙarfi, wanda suke da rinjaye, wanda suke da iko a lokacin, sai suka ce za su gina wurin bauta a wannan wurin na matasa. Wanda kamar jiya wannan wasu yana daga cikin wata gaba da wasu suke hakewa da ita ka abin da ya shahi gini akan kabarika da sauransu, wanda sanannen abu ne wurin ahli suna cewa wannan abu duka ya saba ma tafarki na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya zo lokacin da annabi Muhammad sallam yake rashin lahiya na ban kwana. Ga hadisi Imam al-Qurtubi ya kawo, yake yana saura kwana 5 annabi Muhammad sallam ya bar duniya, yana jan abu ruha, yana janyewa, ciwo yana cin shi, yake cewa ai Allah ya tsine ma Yahudawa da Nasaru albarka, saboda mi? Yace sun riƙi kaburburrukan annabawan su wurin bauta. Shine malamai suka ce annabi Muhammad sallam wannan tsinuwar da yana tsoratar da al'umma shi su ma kasu yi hakan. Sannan da hadisai da dama wanda suka zo, kamar yadda muka ce za mu zo karatunmu na ahkamul jana'iz insha Allahu ta'ala mu yi wannan bayanin. Kenan gini ba a so ma kabari ya wuce wannan haka, ko da tilin ƙasan nan da ake ba a son tilin nan yayi yawa. Kamar yadda Imam al-Qurtubi nan da wata magana yake cewa so ana son a mai da shi kabari shine me ake cewa boda ko shine masabki na farko daga cikin masabkai na lahira. Haka annan Muhammad sallam ya ce, daga an kai ka kabari to kai yanzu ba duniya ba kake, kana ina ne? Kana barzakh, wata rayuwa ce can ta daban ita ma. Muna fahimta? To sai ce babu kyau a zo a cika kyalkyali a cikin makabarta, a rinka kawo irin abubuwa na duniya a ciki. Yace babu shakka annan Muhammad sallam ya yi faɗa da wannan, ya kore wannan baya daga cikin addinin shi. Hallau yana daga cikin abin da wannan aya take nuna shine kowane lokaci kam in dai masu mulki ba su fahimci addini ba to za su rinƙa kama karya a cikin lamarin addini. Ban san kun fahimta ba. Ko a gidanka in ba Allah ya taimaka ka fahimci addini ba, matarka ba ta isa ta ce Allah ya ce annabi ya ce a cikin gidan ba, ko ba haka nan ba? Saboda me za ka nuna kai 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 kake da iko? Sai ka ce ke ni za ki ma wa'azi ko ke ko irin dai maganganu na izgili. Shi yasa kullum ake so ya zamana wanda za su jagorancin al'umma ya kasance suna da ilimi na addini, sannan suna da jarumta. Ko da kana da ilimi na addini, in dai ba ka da jarumta to shugabanci ba aikinka ba ne. Saboda shugabanci yana buƙatar mutum jarumi. Saboda mi abubuwan da suke hitawa kan lamarin shugabanci, in aka ba wani irin mai ɗan sahin-sahin nan kuma al'umma za su yi ta abin da suka ga dama ko? Kuma in aka ba wanda ya cika ƙuna ƙwarai al'umma su ma su gane babu kyau. Kamar yadda lokacin da Umar ya amshi mulki sai mutane suka yi ta cewa kai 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 lallai Umar Umar, saboda me? An ce Umar yana da zahi ko? Sai Umar ya ce na zauna gaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan irin abin da kuke kallo a haka, ya ce manzo Allah bai taɓa ce mini in bari ba. Muna fahimta? Ya ce abin da kike gudun shine mi? Ya ce wahayi ya yanke. Bari mu yi Hausa da za ku gano. Ya ce duk uban da ya iskanci yanzu za mu hukunta shi gwalgwadon iskancin shi, gwalgwadon shegantakar da kai haka za mu ma hukunci. Da ne yake da kwai wahayi, in kai sai Allah ya ce a'a ba haka ba ne, ga yadda abin yake, ko ba haka nan ba ne? Ya ce to yanzu annabi ya bar duniya kenan wahayi ya yanke, saboda haka kowa ya yi taka tsantsan. Ba sai kun fahimta ba. Ai zamanin annan Muhammad sallam sai wani abu ya faru ko sai Allah ya sabko aya yayi bayanin hakika na abin yadda yake ko. To annabi ya bar duniya yanzu akwai wanda za a ma wahayi? A Babu. Shine Umar ya ce to za a rinka hukunta mutane da zahirinsu, shine laihin da ka yi. Ba magana ka yi wata ta'asa ka ce a'a ni a raina ba haka ba ne ba. Ka zo ka ɗauki kayan mutane amma magana ka ce a ni a raina ba haka na nuha ba, ko ka zo ka wani abu ka ce a ranka, ranka tsakaninka ne da mahaliccinka. To wannan yana nuna mana cewa duk lokacin da masu mulki ya zama da ba su da ilimi na addini, to za su rinƙa kama karya a cikin lamarin addini. Wannan kuma yake nuna cewa malaman da suke kusa da masu mulki kuma su rinƙa gaya musu gaskiya. Ai to ai gashi nan an ce sun ce faqalu bunu alaihim bunyana, sun ce kawai a tada gini a kansu, ko ba haka nan ba ne ba? To mu kuma wannan zamanin sai zamana malaman da dama sun zamana malaman addu'a ne. Kaga su wannan ai sun yi ƙoƙari sun gaya mai shugaban alal aƙalla abin da suke gani ya dace a lokacin, ko? Ban san kuna fahimta ba. Ai sun ce ai gini ko? Shi kuma shugaban sai ce lanattakhizanna, ya ce wallahi sai sun yi. Ya gwadi irin al'ada ta shugabanni musamman wanda suke da ƙaramci na abin da ya shahi addini. Sannan kamar yadda muka ce ana buƙatar malumai su rinƙa matsawa kusa da wanda suke, kamar yadda ya kamata ma masu mulki ya kamata su rinƙa neman malumai wanda suke masu tsoron Allah, wanda za su rinƙa gaya musu me ya dace su yi. Ban sai kun fahimta ba. Ba so ake ba ku zama ko kuma malamai duk kun tattare kayan ku kun koma can. Da abin da aka tullo a tulla muku ku ce ya za ku yi wa'azi haka nan. Ka je ka karanta tarihin Abubakar Gumi nan kulkusa ka ga yadda yake da shugabannin zamanin shi, suna shakkun shi. Firizidan ya ce in aka ce Abubakar Gumi yana neman shi hankalin shi na tashi, aka ce lafiya, ce to shi bai taɓa in ya zo ba cewa za a yi ana raban hilaye a bashi ba, kujerun aikin hajji a bashi, ba shi ba ne matsalar shi. Kawai zai zauwa ne ya gaya ma matsala ta al'umma kuma ya ce ka ji tsoron Allah, ka san wallahi Allah sai ya tambaye ka. To shi yasa sai zamana suna da kwarjini, suna da kima. To mahi yawanci su ko malamai yanzu suna da kwaɗayi. To duk malamin da ya zamana mai kwaɗayi kuma bai kima a wurin mutane, sannan haɗin gaskiya kuma sai ya mai wahala. To wancan ya baka, wancan ya baka, ka isa yana nan wurin kai wata magana, kana yin magana ko bai nan zai kira kai ce yanzu wani haka zaka mun, ku bar shi zai zo nan, zai ce suna neman taimako kaza, ko ba haka nan ba ne, ku bar shi zai zo. Shi yasa aikin da'awa ba aiki ba ne na raggaye, aiki ne wanda yake buƙatar sadaukarwa na mutum baki ɗaya ka abin da ya mallaka, sannan kuma shi ma ya rinƙa haɗawa da neman taimakon Allah. Kamar yadda za mu zo mu ji ƙarshen wannan ayoyin, Allah da kanshi yake ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi ka rinƙa roƙon Allah ya datar da kai ka hanya wadda take madaidaiciya. Lokacin nan wani shugaba ne tsarin planning familial wannan da Abubakar Gumi ya samu labari sai ya rubuta letter ya ce a je a kai mishi. An ce koyaushe za su zuwa su tattauna a tabbatar da dokar, ya ce a sanya za a yi a kai mai wannan letter in tashi kahin ya hita. Haka aka je aka kai mishi. In ba na manta ba daga cikin abin da ya sa ce kai yanzu wani hakka kai wanda zai tsara ma Allah yadda zai tahiyar da bayin shi, kai hakka kai ka kawo gyara cikin lamarin Allah. Ban san in kun fahimta ba. Shugaban ƙasa haka ma wannan letter in ya ji tsoron Allah, kai yanzu dan mulkin da Allah ya baka hakka kai ka ce wai ga yadda haka ya kamata mata su rinka aihuwa a rinka kaza, kai hakka kai yadda zaka tsara ma Allah da bayin shi. To mu yanzu duk wata shigantaka aka zuba malamai ake ba kuɗi suna tallata ba, ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi in tahiya ta ci gaba da tahiya haka yadda malamai suke ta lalacewa ta kowane ɓangare, Zuwa gaba sai ya zo duk wani sharri akwai malumai ciki, su ne za su rinƙa tallashi. Yanzu wannan hayaniyar da ake yi wadda ban so in magana kanta ba, kuma zan yi magana ne kan kawai abin da yake halin mutanenmu. Ni yanzu in na shiga magarin suna cewa gama gari suna cewa ai wannan faɗan suna yaban, kamar misali suna cewa ai Iran ƙasa ce ta musulunci ko? Ban ma ganin laifinsu, kuma ban ma ɓata lokaci na wurin ya zan kwatanta musu su fahimta. Sai dai wani lokaci, saboda mi a yanzu su idonsu ya riga ya leƙe. To amma abin takaicin shine ka samu malami na cewa ba magana ba ce ake ta aƙida. To musulmi in babu aƙida me addinin naku? Ko ba haka nan ba ne ba? Aƙida fa ita ce addini, shine abin da ka ƙudurce ka yarda da shi zaka bauta Allah subhanahu wa ta'ala. To amma kana gani yadda al'umma suke ta faɗawa cikin tarko daban-daban, saboda mi kullum ƙoƙarin da ake ya za a yi a cire musu wannan aƙida. Ita kuma aƙida ita ce ke ɗarme mutum, ita ce ke ɗora mutum kan abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so kuma ya yarda da shi. To sai a ce a bar magana aƙida. To in aka bar magana aƙida me za a magana shi? A demokarasi za a magana ko shugabancin gargajiya? A me za a magana kan shi? Wanda ya ce ba magana aƙida ba ce, kamar yana cewa ba magana addini ba ce. To kaga in ka ce ba magana addini ba ce, mu musulmi babu ruwanmu kenan. Allah ya fahimtar da mu. Kenan malumai ya zamana duk lokacin da suke tare da shugabanni in sun ga wata ɓanna ba su da ikon gyara, amma suna da ikon gai. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? To su je su isan musu da wannan saƙon su ce wane ka ji tsoron Allah, wannan abin da za ka yi abu ne wanda ya ci karo da doka Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ɗazu na ji Malam Sanusi yana cewa wai wani ko ɗan bori ne ko mene ne ya hito ce wai shi ya san durwa a Niger akwai doka, ya karanta article numero combien ne da ya ce kowa yana da dama ya bauta ya yi duk abin da yake so in dai ba zai kawo tashi hankali ba. Mun ce ma abu mu yarda ba? Mun yarda. Sai ce to kai a Niger ko ce to shi kuma Allah mahaliccin sammai da ƙasai, ha? Shi kuma yana da dokar cewa ka a kuskura a bauta ma uban kowa sai shi. Haka ne ko ba haka ba? To balil insanu ala nafsihi basira. Kai ka je ka bauta ma wanda kake so. Duk wannan hayaniyar da kake fa nan ne. Bakin da Allah ya jarabe ka da wata cuta in ka fara wayyo Allah, wayyo Allah na, wayyo Allah, ko ba haka nan ba ne ba. Duka shegantaka ce ta banza da tohi wanda in mutum ya ci shinkafa ya ƙoshi kawai Allah yana mai talala sai ga komi zai iya gai. To malumai aikin ku ne, ko da ko ƙasa ta ba da dama kowa ya bauta abin da yake so ko dole sai an ce wancan da ke aiki kaza kahuri ne, aiki kaza ya saba ma doka Allah, aiki kaza ya saba ma hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mai rabon ganin baɗi ya gani shine mai rabon ya gane ya gane kawai. Ai da mun wa'azi ba tirsasawa ba ne ba ko? Yanzu wannan malaman da suka yi magana nan sun tirsasa cewa sarkin nan sai yayi wannan ginin. Kaga sun gaya mai abin da ya dace ko? Bai ji ba sai yayi gini shi kuma akan abin da yake so. Allah ya datar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu kan abin da yake so kuma ya yarda da shi. To kun ga sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labari kamar haka ne yayi don ya nuna musu cewa lallai shi Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne na ya tayar da mutum bayan ya mutu. Sai Allah ya ci gaba da ba da labarin wannan ɓangare na ƙissa wannan matasa na Ashabul Kahfi. Dama aitin can Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Allah ya ce Musa Allah, Allahu akbar, mu ne za mu baka haƙiƙanin labarin Ashabul Kahfi yadda yake. Duka wancan maganganun da mutane suke gai shirme ne, na Allah shine na gaskiya, don haka saurara ka ji yadda labarin yake. To bayan Allah subhanahu ta'ala ya taɓa mana wani ɓangare na kissai, Sai ya kawo kuma irin maganganun da mutane suke gai kan lamarin nan na Ashabul Kahf. Muna fahimta ko? Shine Allah subhanahu wata'ala yake ce ma annan Muhammad sallam sayaqulu thalathatu rabi'uhum kalbuhum. Wasu suna cewa, ko zaka ji wasu suna cewa ai wannan matasan su uku ne, karansu ne na huɗu, wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Zaka ji wasunsu kuma suna cewa a'a, wannan matasan su biyar ne, karansu ne na shidda. Sai Allah yake cewa rajman bil ghaibi kenan, sai yaquluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Allah ya ce rajmun bil ghaib. Allah ya ce kawai wannan maganganun da suke lalibe suke a cikin duhu. Ban san kun fahimta ba. Ai Allah ya ce wai wasu sun ce su uku ne ko karansu ne na huɗu, wasu sun ce a'a su biyar ne karansu ne na shidda ko. Allah ya ce rajiman bil ghaib, kawai lalibe ne can ki ne suke, ba su san haƙiƙanin abin su nawa ba ne ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Sun sani ko ba sani ba? Ba su sani ba. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Allah ya ce kuma wasu su ce su bakwai ne karansu ne na takwas. Allah ya ce ma'annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka ce qul rabbi a'lamu bi iddatihim, ai Allah ne mahi sanin adadin wannan matasan su nawa ne. Hmm? Yace ma ya'lamuhum illa qalil. Allah ya ce ba wanda ya san adadin wannan matasan haƙiƙanin su nawa ne. Allah ya ce sai ɗan kaɗan daga cikin mutane. Sai Allah ya ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fala tumari fihim illa mira'an zahiran wala tastafit fihim minhum ahada. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma annan Muhammad sallam fala tumari fihim, kada ka ɓata lokacinka, kada ka tsaya jayayya da su illa mira'an zahiran. Allah ya ce sai kamar yadda za mu ji malamai suka ce sai da abin da yake wanda Allah subhanahu wataala ya yi ma wahayi. Kenan duk abin da za su ce ma kakka tsaya ka ɓata lokaci kansu saɓanin abin da Allah subhanahu wataala ke gaya ma, kakka tsaya jayayya kan wannan adadin su nawa ne ko kuma kan lamarin Ashabul Kahfi saɓanin wahayin da Allah subhanahu wataala ya ma. Ya ce wala tastafit fihim minhum ahada, kuma kada ka kuskura ka nemi fatawar wani daga cikinsu, Yahudawa ko Nasaru za mu zawa mu ji ka annan Muhammad sallam ya nemi wani ya ce musu wai mutanen nan su nawa ne. Muna fahimta malam, wata doka sai Allah, in ba shi ba ba wanda zai sata. Kana ji ba annan Muhammad sallam ne ake ce ma kada ya kuskure ya jayayya, kuma kada ya kuskure ya nemi fatawa a wurin wani. Tun nan wurin malumai sai suka ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sai ya ƙuluna, Imam al-Qurtubi ya ce sai yaquluna, ya ce yuradu bihi ahlut Taurat, ana nihin Yahudawa wanda suke zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wa zalika annahum ikhtalafu fi adadi ahlul kahf, su ne suka yi saɓani dangance da cewa su wannan mutanen kogon adadin su su nawa ne. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan labarin. Wasu ka ce a ana magana ne kan Yahudawa da Nasaru, wanda wasu ka ce kuma a ana maganan wannan Yahudawan wanda aka tambaye su ko kuma su suka ce ma a tambayi annan Muhammad sallam wannan tambayoyin guda uku, har in shi annabi ne zai ba da amsa, in kuma shi ba annabi ba ne ba, ba zai iya ba da wannan amsa ba. Muna fahimta kenan maganganu ga sunan wurin ko? Duka sai Allah yake cewa wannan maganganun rajimun bil ghaibi, kawai lalibe suke cikin duhu, ba su san haƙiƙanin adadin wannan matasan su nawa ba ne ba. Sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo magana na uku, sai yake cewa wasu kuma suka ce su bakwai ne karansu na takwas ko? To yanzu da Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan magana sai bai ce rajimun bil ghaib ba, bai ce wannan maganan ma lalibe ake cikin duhu ba. Wancan magana da wanda suka ce su uku ne karansu na huɗu, da wanda suka ce su biyar ne karansu ne na shidda, sai Allah ya ce duka canke huɗu ne ake.
Amma da Allah ya ce da suka wanda suka ce kuma su bakwai ne karansu na takwas, sai Allah ya yi shiru kan kissai, sai Allah ya yi shiru kan wannan magana. Shine malumai da dama sahabbai suka ce wannan ya nuna tabbacin cewa kenan Ashabul Kahfi innan su bakwai ne karansu na takwas. Sai Allah yake cewa ka sani babu wanda ya san adadinsu sai ‘yan kaɗan daga cikin mutane. Wasu suka ce a ‘yan kaɗan daga cikin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan ma a taura, wasu suka ce a ‘yan kaɗan daga cikin mutanen annabi Isa, wasu suka ce a ‘yan kaɗan daga cikin sahabbai. Amma Allah cewa ba wanda ya sani sai ‘yan kaɗan daga cikin mutane. Kenan in ma wa'ancan ne, in ma wa'ancan ne, duka dai sun shiga cikin mi, sun shiga cikin mutane. Shine babban sahabi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Abdullahi bin Abbas sai yake cewa ana min alqalil, ni ina daga cikin ‘yan kaɗan nan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ba wanda ya san adadin su sai ‘yan kaɗan. Kuma wannan magana ta Ibn Abbas magana ce wadda take ingantacciya, ta hito daga wurin shi. To Abdullahi bin Abbas dai zan ce kusan kowa ya san shi, ba sahabi ba ne wanda sai an ce kaza, sai an ce, sai an ce, sai an ce. Da Allah ya ce babu wanda ya san labarin, ba wanda ya san haƙiƙanin adadinsu. Allah ya ce sai ‘yan kaɗan. Bayan Abdullahi bin Abbas ya tabbatar da cewa wannan su bakwai ne karansu na takwas, sai ya ce shi yana daga cikin ‘yan kaɗan inda Allah ya ce ba wanda ya sani sai ‘yan kaɗan. To kai ka isa ka ce kana cikin ‘yan kaɗan nan? A yanzu ka sha kashi. To amma su sai su gayi kuma ta zamna, in dai maganar bata ci karo ba. Ya ce shi yana daga cikin wannan ‘yan kaɗan in. Abdullahi bin Abbas tun yana yaro ƙarami manzo Allah ya yi mishi addu'a. Allah ya fahimtar da shi addini, Allah ya fahimtar da shi ilimin da ma'anoni na Alƙur'ani mai girma. Yana daga cikin manya-manyan malumai cikin sahabbai. Amma Abdullahi bin Abbas lokacin da Annabi sallam ya bar duniya ya balaga. Amma babban malami ne cikin sahaba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ko da annabi ya bar duniya shi ya ci gaba da neman ilimi wurin sahabbai wanda suke manya-manya. Kaga wannan yake nuna neman ilimi ana yin shi tun yarinta har zuwa girma. Abdullahi bin Abbas ya ce haka zai je kan neman hadisi guda, iska ko ƙura su yi ta bugun shi. Ya taɓa zuwa neman hadisi wurin wani mutum, wai sabida ladabi in ya je bai bubbuga ma gida ya ce ka hito, Abdullahi bin Abbas na neman ka. To ku zai yi manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, a ce yana neman ka ba dole ka hito ba. Ya ce haka zai zaunawa ƙura iska in lokacin ruwa ne su buge shi, yana jiran malamin nan ya hito. Sai ya hito sai ce kai kai dan uwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanka, me ya hana ka zauna gida ka kira a ce in zo? Ka ji ko? Ya ce a ilimi, kamar da Imam Malik ya ce ilimi je mishi ake ba shi ke zuwa ba, shine zuwa ake neman ilimi. Za ka ga ko karatu duk wanda aka cika tardawa gida akwai mai karatu, shegantaka ta yi yawa cikin lamarin ƙwarai da gaske. Amma ka zo inda ba kowa a caɗa ma bulala kai kuka, ko ba haka ba? Allah ya sa mu cika da imani. To kalli wannan Abdullahi bin Abbas kenan. To shi ne ya ce shi yana daga cikin 'yan kaɗan da suka san haƙiƙanin Ashabul Kahfi su nawa ne. Yace wannan Ashabul Kahfi su bakwai ne, kamar yadda magana ta ƙarshe cikin ayar Alƙur'ani ta yi, karansu na takwas. To kuma malumai da dama sun tabbatar da wannan, kusan dai sun tafi akan wannan magana ta Abdullahi bin Abbas cewa Ashabul Kahfi su bakwai ne karansu na takwas. Sai Allah yake cewa fala tumari fihim illa mira'an zahira, kada ka tsaya kai jayayya a cikin lamarin Ashabul Kahfi. Shine yake cewa ai la tujadilu fi Ashabul Kahfi illa bima auhayna ilayka.
Kada ka kuskura kai jayayya cikin lamarin Ashabul Kahfi kai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kan abin da Allah ya yi ma wahayi. Sai yake cewa huwa raddul ilmi iddatuhum ila Allah ta'ala. Wannan shine haƙiƙanin mai da ilimi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya ce ai ba wanda ya san haƙiƙanin su sai shi ko sai ‘yan kaɗan. To kaga kada kai jayayya kai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan Ashabul Kahfi, su ce kaza su ce kaza ka ce kaza akan wannan Yahuda ko Nasaru ko masu ja da kai. Kenan ka tsaya kan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wahayi. Allah ya datar da mu. Kamar yadda malumai suka ce wannan yana nuna sanin adadin Ashabul Kahfi ba wani abu ba ne mai muhimmanci. Dan da sanin adadin su yana da muhimmanci, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya rinka ba da labarin su yana inda hum fityatun amanu bi rabbihim ko iz Awal fityatu ila al-kahfi, Allah ya rinka ba da labarin su. To da sanin adadin su yana da muhimmanci, da Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin cewa ga su kaza ne kaza ne kaza ne kaza ne. Kamar yadda in ka karanta littattafan tafsirai da dama za ka ga suna kawo hadda sunan karan, hadda suna Ashabul Kahfi ɗin, wanda duka ba wani labari wanda yake ingantacce wanda ya tabbata daga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kan cewa ga suna Ashabul Kahfi ko kuma sunan karansu. Kawai kisoshi ne da dama su Isra'iliyat, a ce sunan su kaza, sunan su kaza, sunan su kaza. Kamar yadda wasu sai suka musamman wannan akwai sunaye in ka kalla wanda ‘yan tsuba-tsuban nan suke aiki da su, in ka karanta za ka ga wasu sunayen na Ashabul Kahfi ne ko wasu sunayen suna kama. Su har sun samu wurin, to ai an ce manyan waliyai ne ko to ga wurin neman kuɗi, suna ba da asrar da sunayensu laƙabi da dama daban-daban. Ni cikin malaman tafsiri akwai wanda da ya zo ce ga irin laƙabubukan da suke aiki da su. In kana da wata kasuwa ta tsaya, in kana da wani aiki, in kana son kaza, duka ga laƙa sun ɗauko suna Ashabul Kahfi wanda suka zo cikin Isra'iliyat, kisoshi na ƙarya, sun tsaya suna ɓatar da mutane da su. Ai dama in ka kalla mahi yawanci in ka zo wurin 'yan tsubban nan, in aka baka wani wuri da ka ji ana ya wasu sunayen ka ji su ba sunayen mutane ba, su ba sunayen aljannu ba, ko ba haka nan ba ne? Kaga an karkace allo, an yi wani rasin kare can can, an yi wata dubul b a lambar can, an yi wata v karkatatta. Kaga duka abubuwan shi ba shinuwanci ba, shi ba larabci ba, shi ba Ingilishi ba, shi ba faransai ba. Mahi yawanci wani kancilko ne da su aljannu suke badawa. To amma kamar yadda Allah ya ce wanda ya batar da shi babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Sai a zo a gaya ma sunayen wasu tarkace, sai kai ka zo ka bi dare kana ta kiran sunayen wannan aljannin, sai Allah ya jarabe ka ya biya ma buƙatarka. Kaga daga nan ka kama hanyar bata, ko ba haka nan ba ne ba? Kamar yadda magana da na ce ta ranar nan, matashin da Malam Wahida Abdulsalam Bale ba da labarin shi, wanda ya tashi yana da'awa a cikin ƙauyensu, yana ta kahurtar da bokaye da 'yan bori da malaman tsubbo. To a garin kuma akwai wani kasurgumin malamin tsubbo, kasurgumin boka. Shi kuma duk wanda zai arme sai ya je ya ba da kuɗin kahin alƙalami. Shi ne sai ka je ka ba da wani abu in dai kana son ka je ma matarka a matsayin ka na ɗa namiji, amma in ba haka nan ba baka isa ba. Yaron nan ya ta ebe ma bokayen nan albarka, yayi tai yayi tai. Kasa mutanen gari da kuma in akwai jahilai ana yaro yana taɓa waliyai mutanen da Allah ya yarda da su, an ce kaza, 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 an ce kaza. Mutanen gari suka yi ta fatan Allah ya kai su alman wannan yaron su ga ya za a ilawa. Ba shi ba ne ke ta zagin bokayen nan, yake cewa ba su isa ba, yake cewa kaza, yake cewa kaza, yake cewa kaza kansu. To bari arman shi ya zo mu gani ya zai idawa shi da su. Ana nan yaro ya tashi arme. To ka san in ana ga yin maganganu, maganganu suka yi yawa, in ba Allah ya taimake ka ba sai a rinƙa sa ma shakka kai ma. Ka samu cikakken yaƙini ko? To a ce him ka bi a hankali, mutanen nan daman sun mawa ne, sun mawa ne, sun mawa ne, sun him. Mu dai soyayya ce ta sa muke gaya ma.
Kasan lokacin da aka kama ni na haka cikin mutanen da wani ya zo ya tarda ni. Saboda soyayya an ce a raba aiki kaina wai jika ji wai shirme. To ni yanzu ɗan ƙaramin na sai a raba aiki kaina. Inda gaske ne guda a ɗaga carbin shi haka kawai mana ba shi kenan ba. Koko? To da hayaniyar banza ce. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai samun ka sai abin da Allah ya rubuta zai same ka. Yanzu wannan matashi da ya ci gaba da wannan da'awa, yanzu ko da arman shi ya zo da hankali ya tashi sai ya je ya samu Malam Wahid Abdulsalam Bali, ya ce malam ina cikin wani yanayi mai kyau haruwa. Ya ce akwai wani kasurgumin boka a garinmu, duk wanda zai arme to sai ya bashi kuɗin kan alƙalami, in ba haka nan ba isa ya je ma matar shi ba. To ni kuma na yi ta wa'azi kan tauhidi, na yi ta kahurta su, na yi ta kaza, na yi ta kaza, na yi ta kaza. Sai malam Wahid ya ce mishi kai wannan ai ba komai ba ne. Ce hin malam, magana da nake gaya ma da gaske ne, in baka bashi kuɗin kai alƙalamin nan ba baka isa ka je ma matarka ba. Kaga shi ma ai ya razana ko maganganun mutane sun ɗan yi tasiri kan shi. Sai malam Wahid ya ce mishi yadda za a yi, ka je ka ce ma boka in ya aihu ga uwar shi ga uban shi ga ranar da za a ma arme, in ya isa ya hana ka je ma matarka a matsayin ɗa namiji sai ka dawo. Ce haba malam, ina gaya ma abin da gaske ne, an je in gaya ma wannan magana. Ya ce kai ka gaya mishi duk ya tattara dangin shi bokaye in sun aihu, in dai abin da suke gaskiya ne su hana ka ka je ma matarka. Ya ce malam, ba labarin da nake baka na bokan nan da gaske ne, haka nan abin yake. Ya ce to ka je ka gaya mai ka zo ni kuma zan baka abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai kare ka daga sharinsu, ko kuma in kai baka iya gai ka aika da saƙo. Ka san tauhidi malam in ya ratsa mutum, shi yasa kakka zamana cikin mutanen da ba su yi imani da Allah ba. In dai ka ci gaba da hira wanda ba take da alaƙa da addini tattare da su, kai ma za su sama shakka ƙwarai da gaske. Kai da Allah gusa can, eh su ma duk ba muna ganin su malaman mu ba, ka san muna haɗewa da su ba. Ƙarya suke, suna ɗaukar layi, suna shan rubutu, ku ne suke rena ma hankali. Ko ba haka nan ba ne ba? Haka suke cewa. Yanzu yaron nan ya dawo ya ce to malam, arme fa ya taho, da haka rana kaza ne. Sai ya ce to yanzu in aka kawo ma matarka ka tashi ka yi nafila raka'a biyu. Nan fa bayanan da ake kowa dibi yake wasu ƙasar gomin wasu irin wasu asarari ne za a buɗewa a karanta, ko ba haka nan ba? Ba wani abu ba ne na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ka san sauƙi gare shi, ba wani wahala. Yace ka tashi kai nafila raka'a biyu, ka ɗora hannunka akan kan matarka, kai addu'a da Annabi sallallahu ya karanta, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayha wa a'udhu bika min sharriha, zuwa ƙarshe. Yace malam wannan addu'a, ya ce ƙwarai da gaske, ka je ka yi ta ka gani, ba uban da ya isa ya hana ka je ma matarka sai da izinin Allah. Kawai yaron nan aka ƙara mai tunatarwa kan imani, ya ƙi ya ƙaru, kawai sai ya je. Ko da ya je aka yi aure haka nan kuma ya je ma matar shi lahiya lau. Daga nan mutanen garin suka fara cewa kai ashe ma ƙarya ce, yaro ƙarami ya gagare shi. Ba sai kun gane ba, Allah bai bashi nasara ba. To daman bokaye in ya gaya ma gaskiya guda to sai ya ma ƙarya ɗari, kamar aljannu suke. Haka Allah ya ce yulquna sam'a wa aktharuhum humul kazibuna, mahi yawancin su maƙaryata ne. Kana zaman ka lahiya sai ya tada ma hankali. To ka tashi tsaye, an wasanyo ka gaba. Wallahi shikenan in ma ka aza tumbini ya sabka. Ko ba haka ba? Sai ka ce dawa dawa ya sanyo ni gaba. Gaya mini su, in dai da gaske ne gaya mini su.
In ya gaya masu sai ka ce to za mu yi jinga da kai, ina son gobe duka su mutu, ban son in haɗu da kowa. Ba shi kenan ba. In tashi tsaye ka ce ko to tunda sun san ni gaba ya zani, kawai ka she muni su, ban son ganin su. Ce ai ba haka ba ake kai kuma. Yanzu ka samo abin yanka. Ka nemo wani ɗan akuya ko ka nemo wani rago, in aka yi yanka akwai wani aiki da za a yi. Insha Allah ba su ma komi, munafiki shi hada insha Allah. Ka ba da garanti mana. To haka suke, shi yasa ku rinƙa zama da mutanen da suka san Allah. Duk wani abu wanda ya same ka yake da alaƙa da irin wannan abubuwan ko ka nemi mutane wanda kake kyautata musu zato kan lamarin Allah. Wallahi za ka yi sun ce za su haka wani hankalin shi ya tashi, wai an ce an sanyo shi gaba. Na ce tunda ka maido Allah baya ba dole a sa ka gaba kai. Ka sa Allah gaba ka ga akwai uban da zai ture Allah ya shiga wurin ne, babu shi wallahi. Duka hayaniyar nan da mutane kaga suna yi rashin sanin Allah ne. Ni abin da na imani da shi wancan da ake cewa ya sanyo ni gaba, da akwai abin da zai iya shine ya ba da daga duniya ko to ya gagara. Na hihi cin mai kyau, na hiya shan mai kyau, na hiya sa kaya masu kyau, a kai na wuce shi kawai. Ko ba haka nan ba ne ba, kawai zan roki Allah nan da ya bani, in ce Allah ka ƙara mini kuma ka tsare ni daga sharrin duk abin da ka halitta, ba shi kaɗai ba. Shikenan sai ka ci gaba da rayuwarka lafiya lau. Amma wallahi na san wanda masallaci in ya tahi, masallaci in ya je ga an sauya matakalmin shuri bai sa shi. Cewa ake bibiyar shi ake. Ƙarshe yanzu bai saman kan posta inda yake. Duk ya ƙi sa takalmin. Bai yarda bai sha ruwa ko ya ci abu wani wuri, kawai yana kallon ta ko ina za a iya mishi wani abu saboda me? Babu imani da Allah. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nama aka kawo, naman da kanshi akuyar da kanta ta ce an sa guba kakkace ne, amma sun ce bar su kawo su in shi manzon Allah ne su gani. Kallawa ina wanda ko kaga ana yawo da bidiyon shi kwanan nan, wai an ce annabinsu ya ce in aka yi azkar ba abin da zai samun ka ko? Suka ce in dai da gaske ne shi ya ɗauki guban nan ya sha su gani. Wanda in aka sha kai tsake sai mutuwa, kuma ya sha saboda lokacin mutuwa da lokacin wahala bai ci gaba da rayuwa. Ka sami yaƙini kawai. Ana gaya ma annabi ya ce kana shakka ba dole ka shiga matsala ba. An ce ga adda annan Muhammad sallam ya ce wannan malam da ya ba da labarin wannan matashin haka shi ma ya tarda wasu kasurgume 'yan tsubbu, ya ce irin yana mataki na lise ma haka yana ɗan sarmayi, an ce ai waliyai ne suna haɗa ƙur'ani, suna sa ƙur'ani ya juya kamar fanka, suna haɗa ƙwai da ƙwai faɗa kaga ƙwai ya ja baya can ya zo ya haɗu katsam. Ya ce duk bokaye ne. Aka ce hin yaro ka ruwa makanka asiri, mutane Allah ya yarda da su ka ce wai bokaye, ku da ba kusan zaman lahiya. Ya ce sai ya ja abokin shi suka tafi. Ya ce sai ya sa abokin nashi ya tsaya kamar kotan yamma haka. Ya ce ka yi ta karanta mini ayatul kursiyu da amanar rasul. Ya ce shi kuma sai je ya sa abokan fas a fas. Ya ce in ka isa kai abin da kake mutanen gari hin ka ruha makanka asiri, waliyai ka taɓo makanka hin. Kawai bokan na ya zo ya ɗauko wani kyalle an rubuta Yasin, ya ɗauko Alƙur'ani ya karanta kan cirkon da yake karantawa, ya ce ma Ƙur'anin juya dama, Ƙur'anin ya ƙi juyawa. Ya ƙara kuncewa ka aje sunayen aljanun da yake kira bai kira daidai ba. Ya ƙulla ya ce ma Ƙur'anin juya hagun, Ƙur'ani ya ƙi juyawa, yayyayi Ƙur'ani ya ƙi juya, Allah ya kumyatar da shi. To kai ana karanta ayatul kursi da amana rasul akwai shaiɗanin aljanin da ya isa ya zo ne, mala'iku ke sauka wurin. Ko ba haka ba? Idan wata rana yana mota ruƙiya wai aljanin ya ce kan ma ka ɓata ma kanka lokaci, in dai ka yarda in hita daga jikinta in shiga jikinka, ya ce na yarda bismillah. Kai da kai ne suka ce a saurara. Ko ba haka ba? Ina mijinta yake ko ina yan gidansu to kai shi. Ka yarda da wannan sharaɗin? Saka ce kawai daga ruƙiya a wallahi. Shi yasa za ka ga wasu suna ruƙe su da aljanun suna kaci. Wallahi zuciyoyinmu ne kawai suke da matsala. Yanzu zuwa can aljanin sai ya shiru sai ya hoshe da kuka.
Sai ce mishi me yasa ka kuka? Sai ce ai a yau ba wani shedanin aljani da ya isa ya tunkare ka. Me yasa? Yayi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100. To akwai wani aljani da ya isa ya tunkare? Manzo Allah ne ya gai sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar ba wani abin cutarwa da ya isa ya cutar da kai. To ya sami yake ne ce ma aljani in ya isa bismillah. Kai ma ka gwada. Ka bari kawai sai an kada wata in kayi adda aka ce ma aljanin fito daga gare ta zo nan. A ba sai an gwada ba. To akwai wani kisa ina shi da ake danganta da Imam Ahmad ko wane ne in ya inganta. Wanda aka ce takalmin shi ya aika ya ce ma aljanin dan da'a ma Allah ya hita. Kamar zuciyoyinsu suna da kyau, sun gazgata ma Allah ne. Shi yasa Allah ya ce minal mu'minina rijalan, ko ba haka nan ba, sadaqu ma ahadullah, sun gazgata alƙawali, sun cika duk wani alƙawali da suka yi ma Allah. Zuciyoyin suna da kyau. Annabi ya ce wanda ya ce bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i huwa samiul alim so uku, ba wani abin mai cutarwa da sai ya cutar da shi. To wallahi in ka yi ta da yaƙini, duk bala'in da aka shiga sai Allah ya kare ka. Wanda ya rawaito wannan hadisin aka zo aka tarda shi, ko kunama ne ta cije shi ko menene ko wani abu dai irin haka masu dahin nan sun taba shi. Yana karantar da hadisin sai ake kallon shi sai ya ce a'a, ranar da wannan abin zai same ni ce ban yi addu'a ba ha. Su suna da yaƙini in suka yi addu'a Allah zai kare su. To muna da shakka ne dangance da lamarin Allah. Jiyan nan wani ɗan uwa yake ce mun sun shiga wani ƙauye. To irin ko da ya je sai bari yayi addu'a da manzo Allah ya karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Ashe garin akwai mayu wanda suke tare har sun ce a har sun kama shi. Shi kuma ya dawo lahiya. To manzo Allah ya ba da addu'a ka rinka shakka. Akwai cikin magabata wanda suka yi wannan addu'a sun kwanta a cikin sahara. Kunama ta rinka musu bargo, kunama sahara ita ta rinka musu bargo wanda in ta ce za ana kallon sai lahira ko. To akwai wanda ya sai je lahira ne ba da izinin Allah ba. Kunama ya ce sai da sahiyar ta yi sun wayi gari suka rinka sauke kunama tana sauka tana tahiyarta. Allahu akbar. Malam ba zuciyoyi ne sun lalace kawai. Duka wannan addu'a ita ce ha to malam kuma wancan su ai sahabbai ne ko kuma wancan suna da imani, akai baka da imani. Shine saƙon da kake so ka isar, kai da yaƙini ka gani. Akwai irin wannan da dama a cikin rayuwar magabata saboda yadda suka akwai mahaukaci da ake ɗarmewa da ƙarhe, sabon musulunta ne fa. Aka ce kai wai addinin naku ba wani wannan mahaukacin namu ya gagare mu. Suratul Fatiha ya karanta mai Allah ya bashi lahiya. Suratul Fatiha. Wani ya ce kai wannan suratul Fatiha ai kai baka san darajar ta ba ne sakarai. Shi yasa ka ga limaman ku daga sun kabarta sallah sai su yi san filifan ta su ce Allahu akbar. Ko ba haka nan ba ne ba. Tsakani da Allah na limaman namu suna karanta suratul Fatiha musamman inda ba a bayyana karatu. Kahin kai ta'awuzi, kahin kai basmala har sun duka. Kalla Abu Sa'id al-Khudri suna tahiya kunama ta ciji wani sarki aka zo neman magani. Cikin ku akwai mai magani, kun san me ya ce? Rantsuwa ya ce wallahi inni larak, na rantsi da Allah ni ina magani, ni ina yin ruqya. Yace amma ba a sai ayi jinga saboda mun zo kun ki taimaka mu, kun ki ba mu masauki, kun ki ba mu abinci. Me za a ya ce sai kun bani rago 100. Suka ce ba matsala in dai sarki ya warke. Yace suratul Fatiha ya karanta mai Allah ya bashi lahiya. Sai kuma yanzu ko a da aka zo ana ma ana karanta suratul Fatiha sai ka ce ta wannan adawa waye bai santa ba. Wannan ana magana addu'o'i ya yi sai irin na yan tsubban na in suka zo yaji suna ya zagargaya ilu ya hasa halaka shi daga nan bai sani. Kuma wani lokaci adda yana da alaƙa da imanin mutum. Malam Albani ce akwai siyasa cikin lamarin addu'a. Ya ce lokacin sarki bai da lahiya aka kira malaman nan na gargajiya su zo su yi ma sarki addu'a. To an karanta kwararren tsoho ba amma ji abin da yake ce baki da miyau da goro. Suka yi da dai haka nan.
Ya ce da kiristoci suka shigo, kahin fasto ya zo, kahin ayi adda, sai da aka yi installation na kayan sauti. Haba malam, ko da aka ida fasto yana amsa ce hallelujah, sai ga sarki ya gyara zama. E kalla yadda to ya ce amma yanzu mutum ya ce in mutum ya zo misali, akwai wanda in ya zo yana da ɗan ba a da'a ba yake so, sai ka ce zauna, ce me matsalar ka kaza, sai ka ɗaga ci ɗaga hannunka, ya Allah, kai ta jinjina ma Allah, kana yaba ma Allah, Allah ga wani nan kayan shi, Allah ka je na amin amin amin, sai ya samu shi ma wani ɗan abin nan. Amma da suka zo suka yi animan fada, sarki ya fara samun kuraji. To kai yanzu wanda ke da raunin imani sai ce an ya ba da kiristocin ba ya ce tunda musulmi sun zo ko motsa bai ba. To kaga wannan Abu Sa'id al-Khudri da aka baya wannan ragon 100, sai ya zo sahabbai suka ce a'a a zo a raba, ya ce kai wallahi ba a ci. Ya ce ko san wani abu? Ya ce manzo Allah bai koya mana ba, dan haka ba a taba su sai an je gaban manzo Allah. Da aka je annan Muhammad sallam yana mamaki, wai wa ma yudrika annaha ruqya, wai yaro ya aka yi ka fahimci cewa wannan addu'a, wannan sura tana maganin wannan abubuwa? Annabi ya ce a raba ni ma a bani nawa. To ba ƙarshen halacci ba kenan. Manzo Allah ya ce a raba a bashi nashi. To mahi yawanci ba mu da yaƙini ne, kamar yadda wannan mun sha bayanin shi, muna da shakka dangance da abubuwan da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Allah ya yi mana bayani. Sai ka ji mutum kalli wanda ya zo an kama an kama ɗan uwansu wurin yaƙi. Ha? Suka zo suka gaya ma annan Muhammad sallallahu alaihi, annabi ya ce su koma in ba su rinka la haula wala quwwata illa billah ko hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Da kai ne sai ka ce ka yare na mutane, a ce yan kidnapping sun kama shi, ya ce a rinka la haula wala quwwata, kai shi wata magana. To su tunda manzo Allah ya gaya musu sun yarda. To yanzu hadisi Abdullahi bin Mas'ud da ya ce suna cin abinci tare da manzon Allah, suna jin abincin yana tasbihi, sun yarda. Ba sai kun fahimta ba. Lokaci. To Allah ya sa mu cika da imani. To kun ga sai Allah subhanahu wataala yake ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai yayi jayayya kan wannan lamarin kenan, ba wani abu ba ne ba mai muhimmanci cewa sai an san adadin. Kamar yadda malamai suka ce mahi yawanci kisoshin Alkur'ani in sun zo suna dibawa ina ne wa'azi, ina ne za a ɗaukar darussa daga wannan, sai Allah ya rinka ba da labarin wannan. Ba kowane tarkace ba Allah zai kawo, tunda ai kisoshi ne. Kaga sai Allah ya fara buɗewa da ɓangaren tauhidi da kuma yadda matasan suka yi suka mai da al'amarin su gawa al'amarin su ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala tastafid fihim minhum ahadun, kada ka kuskura ka tambayi wani fatawa dangance da labarin Ashabul Kahfi. Kamar yadda malamai suka ce wai ruya annahu alaihi salam sa'ala nasara Najran anhum fanha an su'alin. Wai in ka ji an ce ruya, kamar yadda yake malaman hadisi siga ne na tamridi, kamar akwai rauni. Wai muna fahimta, wai ai da ka ji an ce wai kenan akwai shakka. Wai annan Muhammad sallam ya tambayi nasara Banu Najran, yana tambaye su wai dangance da Ashabul Kahfi su ne, wai sai Allah ya ce kar ka tambaya. Amma wannan akwai malamai da dama da suka ce wannan bai tabbata ba daga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce ma'anar sallam wala taqulanna li shay'in, an zo ayi, kada ka kuskura ka ƙara ce ma wani inni fa'ilun zalika gada, gobe zan ma wani abu, illa an yasha Allah, face Allah ya so. Ina ji wannan an ce lokaci yayi, sai gobe za ka ji muhimmanci insha Allah a cikin maganarka da kuma matsayin ta kai da karina ta baka. In kuma ba ka ki sai ka yi na mai jaki, ko ba haka nan ba? Eh, na mai jaki ba? Eh, an ce wai ya zo sayan jaki, wai ya ce insha Allah, ya ce ga jakin ga kuɗin. Sai da ya laluba ya ji ba kuɗin, wani ina jaki? Ya ce kuɗin sun haɗe insha Allah.
A to kai abin da mutane suka rena kenan. So da yawa zaka ga musamman wanda suke cikin mota ko moto, alo, gani nan, gani nan yanzu, 2 minute, 2 minute, yana sha kwana sai ya faci. To gaga ko kuma motar ka sa kile ko motan kai kai ya kita shi, ai ka ce baka ce insha Allah ba ko? Malumai suka ce duk wanda kaga yana magana bai sa insha Allah, akwai raunin aƙida, akwai raunin imani tattare da shi. Saboda duk wanda ya san Allah ke yi, ya san ba wani abu wanda yake da garanti a hannun shi, ko ba haka nan ba ne ba? Kalla wanda ya zo ya tar da annabi sallallahu alaihi ya ce wa annabi to a nan wa zai kwatarka? Ya tar da annabi da makami ko? Annabi yana da yaƙini sai ya ce wa Allah. Da kai ne sai ka ce tsaya a sasanta. Ko? In ma wani ce kai ce Allah zai kwata ka, sai ce a ta saurara ba ya zuba. Ko? Amma da yake akwai yaƙini, Allah sai ya canza lamarin. Ya maido makaman a hannun manzon shi, annabi ya ce to kai kuma yanzu wa zai kwatar ka? To mu kyautata ma Allah zato. Allah ya sa mu dace. Akwai sauran lokaci? Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Insha Allah ta'ala gobe akwai darasi mai mahimmanci. Yana da mahimmanci ƙwarai saboda yadda mutane suka gafala da cewa insha Allah cikin maganganunsu ya zama na kamar su ne suke da ikon komi. Kamar yadda in ka kalla hatta wannan 'yan metro kaɗan ne daga cikinsu in suka ba da SC masu yansu suka ce zai iya kasancewa, kaɗan ne suke cewa insha Allah, ko ba haka ba? To duk abin ko a hannunka yake wallahi ka ce insha Allah. In ka ɗaga a ce wani ruwa za ka sha, ka ce eh insha Allah. Kar ka yi kallon ga budan a hannunka, ga ruwan ka buɗe kuma ga bakin ka ɗaga. Wallahi komi zai iya faruwa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.